Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Yobe ta shirya taron karrama ga Nafisa Abdullahi da Rukayya Muhammad bisa nasara da suka samu a gasar duniya a London. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin jihar Yobe ta sanar da shirin ta na karrama matashiya Nafisa Abdullahi mai shekara 17 da kuma Rukayya Muhammad Fema mai shekara 15. Za a karrama ɗaliban ne bisa sakamakon nasara da suka samu a gasar Teen Eagle ta duniya da aka gudanar a birnin London a ƙasar Birtaniya. Mai magana da yawun gwamnan jihar Yobe, Mamman Muhammad, ne ya sanar da hakan wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook. A yayin gasar ta samu halartar 'yan takara sama da 20,000 da ƙasashe 69. Nafisa ta zama zakara a gasar kwarewar harshen Turanci, yayin da Rukayya ta lashe gasar a muhawara. Gwamna Mai Mala Buni ya bayyana nasarorin a matsayin abin alfahari ga jihar da ƙasa baki ɗaya, yana mai cewa hakan na ƙara tabbatar da amfanin shirin tallafin karatu a na gwamnatinsa. Gwamna Buni ya ce Nafisa da Rukayya sun nuna bajinta mai girma, wadda ya tabbatar da cewa shirin tallafin karatu da gwamnati ke bayarwa na ƙara haɓaka kwarewar matasa. Sanarwar ta ce dukkansu biyu suna cikin ɗaliban gwamnati ke ɗaukar nauyin karatunsu gaba ɗaya a makarantar NTIC. Ya ƙara da cewa nasarori da aka samu sun fito ne daga jajircewa da ilimi da ake basu, waɗanda ke ƙara haskaka jihar da Najeriya a idon duniya. Gwamna Buni ya tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da rage kuɗin makaranta da kuma ƙarfafa gina makarantun zamani ga kowane yaro a jihar. Ya bayyana yadda gwamnatin jihar ta sake gina makarantu da dama da 'yan ta'adda suka lalata a baya, tare da samar da littattafai, kayan ɗinki, gwaje-gwaje da kuma ɗaukan malamai. A cewarsa, kimanin ɗalibai 40,000 ne ke cin moriyar tallafin karatu daga gwamnatin jihar a manyan makarantu da jami'o'i gida da waje. Gwamnatin Yobe ta kuma bayyana yadda a kwanakin baya aka yi bikin yaye ɗalibai 167 da gwamnati ta ɗauka nauyinsu zuwa ƙasashen waje, musamman a Indiya. Rahotanni sun nuna cewa an yi bikin yaye ɗaliban ne da suka kammala karatu a fannonin kimiyya, kwamfuta da aikin likita. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.